بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar, 4 ga watan Rabi'u Sani, wata na huɗu kenan a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 17 ga watan 7 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba mun muna cikin kitabul hajji, babu fadlihi wa bayanin man farada alaihi. Wannan abin da muka karanta kenan a baya. Sannan muka karanta babul mawaqit, yau kuma za mu tashi babu wujuhil ihrami wa sifati. Haka ne ko? Ba mu gama wancan ba?
Ana bi ka tare da ba mu gama ba.
Babul mawaqit muke ciki? To, babul ihrami wa ma yata'allaqu bihi, nan ne za mu tashi.
Ana bi ka tare da
Babul ihrami wa ma yata'allaqu bihi. Muna cikin babin da yake magana akan ihrami da abin da yake alaka da ihrami. Abin nufi da abin da yake da alaka da ihrami, hukunce hukunce. Mun bayyana a baya cewa abin da ake nufi da ihrami shine mutum ya shiga ɗaya cikin ayyuka guda biyu, farar aikin hajji ko farar aikin umara. Wannan shine ihrami. Kullu wannan niyya a zuci, bakin ka na mai cewa labbaik allahumma hijjatan idan haji kadai zaka yi, ko labbaik allahumma umratan. Lokacin da mutum ya ɗaya cikin wannan, sai mu ce ahrama bil umra, ko mu ce ahrama bil hajji, ko mu ce ahrama bil umrati wal hajji. To wannan shine ihrami. Abinda ko yake da alaka da shi na hukunce hukunce, daga nan zaka fara ihrami. Kuma idan kai ihrami, da me da me suke zama haramu a gare ka, da me da me ne ba ta zama haramu a gare ka, wannan shine ma ya ta'allaku bi. Kun ce za mu karanta hadisi na Abu Qatada al-Ansari ko? An Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu bi qissati saydihi al-himar al-wahshiyya wa huwa ghayru muhrim. An karɓo daga Abu Qatada al-Ansari, Allah ya kare da a gare shi, fi qissati saydihi al-himar al-wahshiyya, cikin kissarsa ta yadda ya farauci jakin daji, al-himar al-wahshi, jakin daji wanda ke zanen fari da baki ɗin nan jikinsa, wa huwa ghayru muhrim, alhalin bai yi harama da Makka ba, bai kuma yi harama da umara ba. فقال سيتي فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأصحابه. Abu Qatada shi bai harama da Makka ba ko umara, da haka da ya ga jakin daji sai ya hau dokinsa zai je farauce shi. Sauran sahabban da ke tare da shi kowa ya yi harama da aikin haji wani da umara. Da ya hau zai je farauce shi, ya hau doki ke kuma ko mun bulala ka dai ga don zabar doki na in dokin farauce shi, suka ce ba za mu miƙo maka ba saboda mun yi harama. Wanda ko ya harama an hana shi farauta ko taimaka mai farauta. In muka miƙa maka bulalar ka, kamar mun taimaka wa mai farauta kenan, mun yi tarayya cikin farauta. Sai ya ɗauka da kansa, ya zaburi dokinsa, ya je samu wannan jakin daji, ya je sai shi da maki, ya faɗi ya mutu, ya kama ya yanka ya fede, ya zo ya soya naman, ya ce bismillah ya mahajjanta, za su ci ko ba za su ci ba? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li ashabi, sai annabi ya ce da sahabbansa, wa kanu muhrimina, lokacin da dama suna cikin ihrami su, sai ce hal minkum ahadun amarahu aw ashara ilayhi bi shay? Cikin ku akwai wanda ya umarce shi cewa je ka farauto mana? Cikin ku akwai wanda ya masa ishara da wani abu ko dabarar da zai kama wannan jakin daji, ko ya taimaka masa da maki, ko ya taimaka masa da bulala ko wani abu? Fa qalu la, suka ce wallahi cikin mu ba wanda ya taimaka masa da komai, mu dai kawai mun ganta drama ya kawo. Kana sai annabi ce fa kulu ma baqiya min lahmi, ku ci abin da ya saura, in ya rage muku ku ci sauran, ya halatta. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wato abin da wannan hadisi ke nunawa, na farko dai halaccin cin jakin daji, jakin daji halal ne, an gane ko? Na biyu kuma halaccin farauta, dan ga wannan sahabi ya je ya jefe shi da mai, kaga farauta sai yake.
Na uku kuma wanda ya shafi aikin haji shine ashe idan wani yo farautar wani abu ya kawo maka a matsayin ka na mahajjanci ko a matsayin ka na mai umara, ko da kana cikin ihrami, ya halatta ka ci dan ba kai ka farauto ba. Ka farauto da kanka shine aka hana, ka taimaka masa ya farauto kuma an hana. Amma idan ba kai ka farauto ba, baka taimaka masa bai je ya kawo maka naman, ya halatta. Kun gane wannan? Amma hadisi ne da zai kuma daure kai kadai idan mun kwatanta shi da wannan shine wa an Sa'ab bin Usama al-Laythi, an karɓo daga Sa'ab ibn Usama al-Laythi radiyallahu anhu annahu ahda li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam himaran wahshiyan. Shi wannan bawan Allah ya bayar da kyautar himaran wahshiyan, jakin daji, ya je ya farauto ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Wa huwa bil abwa'i, annabi na wurin da ake kira al abwa aw bi waddana, ko yana ƙauyen da ake kira Waddan. Da al abwa da Waddan ƙauyuka ne guda biyu makusanta juna kan hanyar Makka zuwa Madina, hanyar da suke bi ta kasa, tsakanin wurin da Makka kilomita 240 a ƙididdigar yau. To annabi na wannan wuri, kaga kenan ya riga ya ɗauko ihrami daga Zulhulaifa, zai je ina? Zai je Makka dan aikin haji sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan sahabi ya je farauto jakin daji, sai ya kawo wa annabi nama. An gane ku? Faraddahu alaihi, sai annabi ya mayar masa ya karɓa. Wa qala, ya ce inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun. Yace ba abin da yasa muka mayar maka muka ki karɓa sai dan kasancewar mu mun riga mun yi harama da aikin haji. Menene bambanci tsakanin wancan hadisi da wannan? Can ma ai masu harama ne annabi ya ce su ci, nan wurin kuma annabi ya harama kuma an ba shi ya ki ci. To shine malamai suke bambance tsakanin al'amuran guda biyu, cewa wancan daban, wannan daban. Na farko abin da yake nunawa, sahabbai ba su suka yi farauta ba. Wanda ya farauto naman ba dan su ya farauto ba, ba kuma da taimakon su ba, ya farauto don kansa. Da ya zo ya ci sai ya ba su wani abu, to wannan ya halatta. Amma idan wanda ya tafi farautar ya tafi ne dan ya yi maka kai mai aikin haji, dan kai ya tafi, to wannan bai halatta ka ci ba. Dan shi wannan sahabin ya tafi ne dan ya farauto wa annabi, ba dan kansa ya farauto wa. Da haka sai annabi ce a'a, an yi aikin haji ba shi ba farauta, ko ba a yi farauta ba a kawo masa. Kun fahimta da kyau? Kun ga hadisan guda biyu, wancan daban, wannan daban. Dan haka ne idan muka riga muka yi harama da aikin haji ko umara da tufafi jikinmu, bai halatta mu farauta ba ko mu taimaka a farauta. To amma naman da wani ya farauto ya kawo, to wannan ya kasu kashi biyu. Idan ya farauto ne dan mu ba dan amfanin kansa ba, to wannan bai halatta musu ba. Idan ya farauto dan kansa ya ci ya rage ya ɗauki amfaninsa ya ce mana bismillah, wannan fa ya halatta mu. Shine abin da wancan hadisi ke nunawa, wannan hukunci kuma shine abin da wannan ke nunawa. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خمس من الدواب كلهن فواسق يقتلن في الحل والحرم: الأقرب والحدأة والغراب والفأرة والكلب العقور. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Aisha Ummul mu'minin, Allah ya kare ta a gare ta. Aisha tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sai da amincin Allah tabbata gare shi ya ce khamsun min ad-dawabi, akwai dabbobi nau'ika guda biyar cikin dabbobi, kulluhunna fawasiq, dukkaninsu fasikai ne. Me ake nufi da fasikanci? Ai ba a siffanta dabba da cewa fasika ce, sai dai a siffanta dan adam ko? Domin dabba ba mukallafa ba ce ba, ba dora masa nauyin bin shari'a ba. Dan adam ne aka dora wa nauyin bin shari'a, yi kaza kar kai kaza. Yayin da yake yin abin da aka ce, kaga fasikanci ya hauka cikin. Ko ya dimanci abin da aka hana shi, kaga fasikanci ya hauka. To dabba ko ba dora masa wannan ba. To dan me aka siffanta dabba da cewa fawasik? Shine malamai suke cewa alfis a ɓangaren dabbobi shine dukkan dabbar da ke cutarwa, imma ta cutar da kai dan adam kai tsaye ko ta cutar da abincinka, wannan dabba ta zama fasikar dabba, ba fasika irin ta cikin bil adama ba, fasika irin ta cikin dabbobi. Kulluhun na fawasik, nau'ikan dabbobin nan guda biyar dukkanin su khabithat ne, wato suna cutar da dan adam. Yuqtalna fil ilmi wal arab, haka ana kashe su A cikin alhillu da kuma cikin alharam. Abin da ake nufi da alhillu duk da ba Makka ba Madina ba. Abin da ake nufi da alharamu shine kewayayyen wuri sananne da ya shafi hurumin Makka ko ya shafi hurumin Madina. Wanda ina jin bayanin hurumin Makka da hurumin Madina zai zo nan gaba. Daga faɗin ina zuwa ina ne faɗin hurumin Madina ko faɗin hurumin Makka. Kun gane da kyau? Wato dai abin nufi ana kashe waɗannan dabbobi guda biyar ko da wurin da aka hana yin farauta ne ya halatta su a farauce su a kashe su. Ba dan komai ba saboda cutar da dan adam da suke. Daya daga cikin su al'akrab, kunama. Ko da kai har ma da aiki harama da aikin haji ko umara, kai kunama za ka iya kashe ta. Kawo ba za ka farauci kurciya ba, ba za ka farauci dukkan wani dangin abin farauta ba. Amma wannan ya zama istisna'i kenan ko? Abinda aka saukace daga wancan zaman mahukunci. Wal hida'atu, al hida'atu shahu, a wata hausar a ce shirwa, shine dai wanda yake wa kasa kasa ya ɗauke dan tsako, ko wanda zai kwacewa dan adam wani abu a hannunsa, ko da ko sai ka saho da shi akan faranti gara ta shaho na iya zuwa ya ƙwace ya sama. To wannan tsuntsun da yake wannan shine ida a larabci, wanda a Hausa ake ce masa shaho ko shirwa. Wal ghurab da kuma hankaka, wal fa'rat da tsera ko dangin tsera kamar jafa kenan, wal kalbul aqur da kare wanda yake mai cizo. Waɗannan dabbobi guda biyar duk inda aka gansu a kashe su, sawa'un kana harama da aikin haji ba ka harama da aikin haji, sawa'un fil hilli wa fil harami, a Makka, Madina, a waɗansu wurare da ba Makka ba Madina ba, waɗannan dabbobi ana kashe su. Kun gane da kyau? Asalin lafazin dabba a larabci duk abin da yake tafiya ban kasa. To amma daga baya a urfi yadda aka saba zance ne da gobe sai ya kasance kalmar dabba idan an furta ta tana karkata ne zuwa ga zawatul qawaid, dukkan wata ma'abuta kafa huɗu, kamar rago, kamar tunkiya, akuya, dawaki, alfadarai, raƙuma, sai zan to lafazin dabba shi ne yake karkata zuwa gare su. Amma asalin lafazin dabba yana nufin dukkan abin da ke ban kasa. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batni, faminhum man yamshi ala rijlayn, faminhum man yamshi ala arba', yakhluqu Allahu ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Da Allah sai Allah ya halitta kowace dabba daga ruwa. To dan ya bayyana mana menene dabbobi sai ce daga cikin sako mai kafa biyu, daga cikin sako mai jan ciki, daga cikin sako mai tafiya kan kafa huɗu. Sannan Allah na halittar abin da ya ga dama. Ma'ana waɗannan suka furin jaye, akwai abin da kuma ba jan ciki yake ba, ba da kafa biyu yake tafiya ba, ba kuma wato ainihin da kafa huɗu yake tafiya ba, kila kafafun sa sun huɗu shansha ne, kafafun sa suna da yawa ƙwarai da sauran wani abu makamancin wannan. To a taƙaice duk abin da ke kan kasa ana kiransa dabba. To amma ga abin da sai tsuntsu ne kuma amma an sa masa suna dabba. Al-ghurab ka da tsuntsu ne, al-hida shi ma tsuntsu ne, ba kan kasa suke tafiya ba, amma lafazin dabba ya shafe su. Nan gurin sai zanto an ambaci nau'ikan nan guda biyar da sunan dabba nazaran lil ghalib, mafi rinjayen su, don uku daga cikin su ko waɗansu daga cikin su, al-kalb al-aqur, al-fa'ara duk da kafa suke tafiya, al-aqrab kawo guda uku. Dan haka sai aka rinjayar da ɓangaren su masu tafiya dan akan ɓangaren masu tashi, aka sa musu suna addawa. Wa alaikum salam. Da kayan haƙuri duk wannan bayanin zai muna bin bayanin ne a hankali hankali, ba komai ke fitowa daga baki lokaci guda ba, sai an bi shi a jere daki daki. Abin da dai waɗannan ke nuna mana, ko da mun yi harama da aikin hajji da umara, idan ba ga ɗaya daga cikin wannan za mu kashe, kuma wannan bai gadar mana da yin fidiya ba. Amma da a ce za mu ga barewa mu farauce ta fa, kaga fidiya ta hau kan. An gane ko? Da za mu ga jakin daji mu farauce shi, kaga fidiya ta hau kan. Duk wata dabba ta sarari idan muka ganta muka farauce ta, fidiya za ta hau kanmu. Amma annabi ya keɓance wannan ya ce ana iya kashe kuma na koda kana cikin aikin hajji ko umara ka kashe ɗaya daga cikin waɗannan, to babu laifi a kanka ko babu wata fidiya a kanka, saboda kasancewar su dabbobi ne fawasik masu cutarwa. Sannan mu sake bin hadisin al'akara kunama da abin da aka ambata bayan ta, al'ida da al-ghurab da al-fara da al-kalb al-aqur. Ke hukunci na mutai ko kan waɗannan jinsi guda biyar, ko yana iya ƙetare su zuwa ga waɗansu dabbobin da ba su ba? Shine malamai suka ce ba wai waɗannan guda biyar kaɗai hukuncin ya shafa ba, kowane ɗaya cikin guda biyar ɗin nan dangi ne, abin da ya kama da shi wajen cutarwa irin tashi hukuncin sa ya tafi. Alal misali ko nama dangi ce, a ba da take da kani kuma sannan take da dafi, ko ba haka ba?
Da haka dukkan wani abu ma'abucin dafi, ko da nasi bai faɗe shi ba, alhaknahu bil akrab, sai mu riskar da shi wajen hukunci da mai da kunama, kamar maciji. Ina ba kun fahimta. Haka idan muka ɗauki alkalbul aqur, wato kare wanda yake mai cizo, haka dukkan wani dangin abu wanda shi ma cizo yake, kamar damusa, kamar kura, kamar zaki, shi ma alhaknahu bi. Ina ba ta fahimta. Haka idan muka ɗauki tsera, wani irin cutarwa yake? Malamai suka ce da tsera da zaɓa yawanci cutarwa da suke su huda maka buhu na dawa ko na masara ya lalace, su lalata maka abinci. In kana da wani labule su huda, in kana da wata riga su kurma shi. To duk abin da yake cutarwa makamanciyar wannan, ko da ba tsera ba ne ba, ko da ba jaɓa shi ma ya halatta ne kisan shi, dan yana illa irin naka. Haka al'ida, menene abin da shaho yake? Yakan yi kasa kasa da gidan tsako ya sama da haka, yake yi kwasan nama a hannun dan adam ko dukkan wani dangin abinci, idan ya gani zai yi kasa kasa buka fargaba ya abin nan ya ƙwace maka. To dukkan tsuntsun da yake mai irin wannan, ko da ba sunan su ɗaya ba, shi ma ya halatta kai. Ina ba za mu fahimta. Suka ce abin da za mu kalla a shari'a ba sunayen waɗannan dabbobi ba, nau'ikan cutarwar da suke yi. Yayin da duk muka samu mai cutarwa irin wannan, shi ma sai mu riskar da shi wajen hukuncin cewa halaccin kashe shi. To shi yasa malaman suka yi saɓani kan cewa me yasa annabi ya ce a kashe su, ya ce a kashe su. Wadanda suka ce saboda cutarwa, wadanda suka ce a saboda bai halatta cin su ba. To idan muka ɗauka sababin da annabi ya sa a kashe su don saboda bai halatta a ci su ba, kenan dukkan abin da bai halatta a ci su ba za a kashe shi, dan bai da wani amfani kenan. Idan muka ce a'a, ba wai abin da bai halatta a ci ba ne ba, abin da ake kallo cutarwa, to duk abin da yake wannan cutarwa ya halatta a kashe shi. Wanda wannan shine magana Imam Malik ibn Anas, ko magana ce mai ƙarfin gaske cewa ɓangaren cutarwa ake kallo, ba ɓangaren rashin halacci ta fuskar ci ba. Ina fata an fahimta shi. Wannan kuma tunda aka ce alkalbu lafur, ya nuna kare idan baya cizo ba a ce ka je ka ci ba. Don annabi ya riga ya kai da mana ce alkalbu al-aqur, dole sai kare mai cizo. Karen da baya cizo an saba da shi, baya ta'addanci wa mutane, shari'a ba ce ka je ka yi ta bin karnuka kana kashe su, sai in ya zanto yana cutar da ɗan adam sai a kashe. An fahimta ko? Wannan hadisi muttafaqun alai, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi. To me ne tambayar ka ta dan lokaci ko kace bayan haka ce kuma waɗannan abubuwan duka su haramun. An gane ku? Da kunama da shaho da hankaka da tsera ko jaba ko kare da ma ko ba ya ci zai halatta ba kana ci ya halatta ba, ya halatta ba. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم احتجم وهو محرم. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi, ihtajama, yayi ƙaho, wa huwa muhrim, alhali yana harama da aikin hajji ko umara. Gane ku? Wato abin da wannan ke nuna wa kai mai aikin haji ko umara, yayin da kake da cikin ihramin ka, fitar jini daga jikinka baya lalata maka aikin hajjinka. Don ga an yi wa annabi ƙaho, idan an tashi yin ƙaho ko me ake fitarwa daga jikin dan adam? Jini. Ba kuma a ce mana annabi ya yi fidiya ba. Wannan sai nuna halaccin idan jini ya fita daga jikinka da niyya ko ba da niyya ba, wato wannan baya lalata aikin hajjinka, sannan baya gadar maka yin fidiya. Mutumin da ya ji rauni jini ya fita daga jikinsa lokacin da yake aikin hajji, babu komai a kansa. Mutumin da kaga wannan jini ya fita ne ba da niyya ba, amma mutumin da ya samu ranar jini, kwantaccen jini, mataccen jini a jika, wanda har sai an yi ƙaho sannan a fitar da shi, ko dukkan wata hanya dan a fitar da shi, fitar da shi ɗin nan baya gadar maka cewa sai kayi fidiya ko kayi laifi cikin aikin hajjin ka ko Umar ka, ba ka da komai a kan wannan abin da yake nuna kenan. To sai dai cewa idan kahon an yi shi a wuri ne da ya gadar da aske gashin jikinka, to a nan magana take ta fidiya na cewa za ka yi fidiya dan saboda ya gadar maka da aske gashi, amma ba ɗin yin kahon shi kadai ba. Kun gane da kyau? Wannan zai zanto saboda aske gashi ne, wanda kuma bayanin sa kuma zai zo cikin hadisin gaba. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والقمل يتناثر على وجهه. Ka'ab ibn Ujra ya ce humiltu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an kauke da an kai ni wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko an tafi da ni wurin manzon Allah, wal qummalu yatanafaru ala wajhi, ina fama da farfata a kaina har faɗowa take akan fuskata. Fakala sai manzon Allah ce ma kuntu aral waja'a balaga bika ma ara, ban yi tsammanin raɗaɗin ya kai maka wannan matsayi ba irin yadda na gani yanzu. Ma'ana ga farfata ta taru a kansa tana cizon sa, me zai yi ya warku daga wannan cuta ta farfata? Shine ne ya aske gashin kansa. To amma ga ya riga ya ɗauki aikin haji ko umara wanda ba halin ya aske wani gashi a jikinsa kuma yan ko ya aske to bidiya za ta hau kansa. To me ya kamata ya yi? Ya haƙura kar ya aske, ya haƙura da wannan cutar kenan, ko kuma ya aske ya yi fidiya? To annabi zai shirye da shi zuwa ga ɗaya cikin ababai guda biyu mafi dacewa. Sai annabi ta atajidu shatan, shin kana da akuya da zaka yanka wajen fidiya? Qultu la, ya ce sai nace a'a. Kana sai ce fasum thalathata ayyam, to idan haka ne kai azumi guda uku mana na kwana uku, aw at'im sittata masakin, ko ka ciyar da miskinai guda shida, li kulli miskinin nisfu sa'a, kowane miskini ka ba shi rabin sa'i ɗaya. Muttafaqun alaihi, al-imam al-bukhari da al-imam muslim suka rawaito. Abin da wannan ke nufi, idan wani abu na cutar da kai a kanka, ga shi ka riga ka ɗauki harama da aikin hajji ko umara, sai amosani ya dame ka, sai da sai an aske maka kai, ko ciwon kai mai tsanani irin nau'in ciwon kan da baya son gashi a kaso ka aske sannan ka samu sauƙi, ko farfasa ta dame ka aka, to me za ka yi? Ya halatta ka aske kanka ɗin nan ko da baka je ƙarshen aikin hajji ko umara ba. Idan ka aske ka to lalle sai ka yi fidiya. Ma'ana tun da ka yi ɗaya daga cikin abin da shari'a ta ce kar ka yi, amma larura ta ce ka yi yanzu sai ka yi, to sai ka yi wani abu da zai fanshe maka wannan laifin. Wannan fidiya kuma za ka yi ta ɗaya daga cikin ababen nan guda uku, ko ka yanka akuya ka bayar sadaka fi sabilillah ga miskinai, in baka da halin wannan azumin kwana uku, in baka da halin wannan ka yi wato ainihin a kace da miskinai guda shida, kowane miskini ka ba shi rabin sa'i ɗaya, kaga duka sa'i nawa kenan? Sa'i uku za ka bayar. Kun gane da kyau? To wannan shine hukuncin wanda duk fidiya ta kama, sawa'u ya aikata abin da yake aske gashin kai ne ko kuma turare ya sa bayan ya riga ya yi ihrami, kaga dai shi ma fidiya ta kama wanda ya sa turare bayan ihrami, ko ya sa wando, ko ya sa riga, ko ya sa hula, ko ya sa rawani, ko ya sanya huffi wanda ya rufe masa idan sawu, ko takalmin da ya rufe idan sawu, kaga duk ya aikata ɗaya daga cikin abin da ake kira mahzura da ihram, ababen da aka ce mai ihrami kar ya je yi su. To yin su sai gadar maka da kai ne fidiya. In za ka yi fidiya kuma shine ko dai ka yanka akuya, ko kuma ka bayar sai da miskinai guda shida, ko kuma ka yi azumin kwana uku. To da aka ce akuya ɗin nan ba lalle da sai akuya ba, dukkan dangin dabbobin da ake yankawa domin hadaya sun halatta ka yanka, ko ka yanka akuya, ko ka yanka namijin dan akuya kenan, ko ka yanka tinkiya ko namijin rago kenan, ko ka yanka abin da ya sama. Dan Allah ya kamar sai sara min alhadi, ko dai wanda zaka ce wannan kamar ne, amma ne fidiya ma wato zaka yanka wannan ne. Idan ka yanka akuya ya wadatar, in ka yanka abin da yake da ba a ce abu da kai, ita ma ta wadatar bala abin da yake ta ka samu karin falala kenan cikin aikin ka. Kun gane wannan da kyau? To waɗannan ababai guda uku, yanka akuya, azumin kwana uku, ciyar da miskinai guda shida. Shin mutum zai yi su ne daki daki? Lalle ne yanka akuya sai in ka kasa sannan ka yi azumin kwana uku, sai in ka kasa sannan ka ce za ka wato ce da miskinai guda shida, ko kuma zaɓi ne aka baka ka zaɓi wanda ka dama? In ka dama kawai ka ce ni azumin kwana uku zai yi, in ka dama ka ce ni ne miskinai guda shida, in ka dama ka ce ni akuya zan yanka. To shi ne malamai suka yi saɓani. Wannan su malamai suka ce ita akuya ɗin nan ita kaɗai na siyawa ne ta yi ta ne, sai in ka kasa to sai ka yi ɗaya cikin biyu, ko azumin kwana uku ko me ce da miskin. Me ne madogara ba ta ce abin da hadisin ya ce kenan? Annabi ce a tajidu shatan, sai da ce la, sannan sai ce fasun salatata ayyamin aw aqimin sittata masaki. Kaga wannan sai wani takhayyur bayan al-amrayn, amma na farko shine ka sai in ka kasa sannan zaka wani. Waɗansu malamai suka ce a cikin uku zaɓi da aka baka kai wanda ka dama. Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Allah ya ba da takhayyuri a cikin dukan guda uku. Ina ba za mu fahimta. Dan haka zance mafi inganci shine takhayyuri aka ba cikin dukan guda uku, abin da dukkan zaɓa kai ya halatta.
Kowane miskini ka bashi rabin sa'i. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: لما فتح الله تعالى على رسوله صلى الله عليه واله وسلم مكه، قام رسول الله صلى الله عليه واله وسلم في الناس فحمد الله واثنى عليه، ثم قال: ان الله حبس عن مكه الفيل وسلط عليها رسوله والمؤمنين، وانها لم تحل لاحد كان قبلي، وانما احلت لي ساعه من نهار، وانها لن تحل لاحد بعدي، فلا ينقل صيدها ولا يختلى شوكها ولا تحل ساقطتها الا لمنشد، ومن قتل له قتيل فهو بخير النظرين. فقال العباس: الا الإذخر. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah. Kafin shi, idan muka lura hadisin baya, cikin darasin da za mu iya fahimta a ciki, wato yadda Ubangiji ta'ala ke ƙaunar bayan sa da rama, sai da in wani abu ya ƙwace maka sai a shar'anta maka wani abin da zaka bi dan ka cike wannan gefen. In ba haka ba, da a ce kawai duk wanda ya ce gashin kansa ya yi laifi, ko ba ka masa abin da zai cike wannan laifin ba, kaga zai samu nakasa cikin aikin hadisa. Amma tunda Allah Rahufur Rahim ne, Ghafur Rahim ne, Afuwur Ghafur ne, sai yake shar'anta maka abin da zaka yi a madadin wanda ya ƙwace maka baya. To wannan hadisi na Abu Hurairah, Abu Hurairah ke cewa lamma fataha Allah ta'ala ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka, yayin da Allah ya yi buɗe ga manzansa na garin Makka, wato Allah ya bai wa annabi daman buɗe Makka ya shiga cikin ta a shekara ta 9 bayan hijira. Me ya faru? Kama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi nas, sai annabi ya tashi cikin mutane, fa hamidallah wa asna alaihi, ya gode wa Allah ya yi, wato dai ya kusa masa alhaja wanda ita annabi ke buɗe da dukkan sa da sauran al'amuran, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe. ثم قال bayan ya gama sai ce: inna Allah habasa an Makka al-fil, Ubangiji ta'ala ya kare Makka daga farmakin da giwaye suka kawo mata. Shine kissar da take mashahuriya a wurin kowa na cewa Abraha, ɗaya daga cikin sarakunan Habasha, ya yi yunkurin ya je Makka ya je ya rushe ɗakin Ka'aba. Ya yi amfani da giwaye, su ne ababen hawan shi da sojojinsa. Yayin da suka kusa kai ga garin Makka, Ubangiji ta'ala ya aiko musu da tsuntsaye da suka rinka jifan su da waɗansu sakan kwali na wuta, Ubangiji ta'ala ya halakar da su. Kamar da suratul Fil take ba da labari, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, har zuwa an gane ku. To Allah madaukakin sarki ya kame giwaye ya hana su shiga Makka. Wa sallata alaiha rasulahu wal mu'minin, amma sai Allah ya tsora manzon da mu'minai da akan Makka din. Ma'anar giwaye da ta kawo farmaki ba za mu dama sun shiga ba, amma da annabi ya kawo farmaki sai aka ba shi dama ya shiga shi da mu. Wato kamar nan annabi na nuna mu'minai ni'imar da Allah ya ba su ta shiga Makka, kamar ba su ba ne ko jiya ko shekaran jiya aka kore su, suna yan kaɗan, ba su da yawa, suna masu rauni, amma yau ga su sun shigo maka cikin izza, cikin ɗaukaka da daraja, kowa na neman ina zai je buya. Bayan ko da mutane ke fita ɗaya ɗaya ke hijira a koye dan ma kada kama su a kashe su, dan kada kama su a ƙwace musu dukiyoyin su. Shine Allah ke cewa ku tuna iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasri, har zuwa ƙarshen aya. Ma'ana da kuna yin kaɗan, ababen ramanawa, ba ku kai kun kawo ba, sai Ubangiji ta'ala ya tara ku, ya karfafe ku, ya taimake ku da nasararsa da kaza da kaza ɗinsa. To nan gurin annabi na tuna mu ne wato ni'imar da Allah ya musu, yi wa ma mu su ga maka, amma an ba mu dama. Wa sallata alaiha rasulahu wal mu'minin, wa innaha lam tahillu li ahadin kana qabli. Annabi ya ce kafina ba wanda aka halatta wa ya je ya yaki Makka ya shiga cikin ta, sai ni aka halattawa. Wa innama uhillat li sa'atan min nahar, ni ma an halatta min ita wata sa'a cikin yini, aka halatta mun in shiga gare ko da mutane sun yi yaƙin su ƙarfi sai na shiga, da na shiga daga nan kuma shikenan, kuma halaccin ya zama maka kuma ya riga an toshe shi kuma har zuwa kafin kiya. Kafin shi ba wanda aka halatta ya sai shi aka halattawa a wani yanki cikin yini. To da wannan ne malamai ke kafa hujja kan matsalar cewa shin garin Makka ta hanyar sulhu ne annabi ya shiga ko da ƙarfi ya shiga. Akwai malaman da suke da ra'ayin sulhu aka yi da annabi ya shiga, don sun ce an yi yarjejeniya da shi yanzu zai shiga lokaci kaza. Akwai malaman da suke ganin a da ƙarfi ya shiga, an ga babu yadda zai tunda lokacin da ya shiga ai duk kowa na guduwa. Annabi na cewa shi kenan duk wanda ya yi kaza ya tsira, man da kala zara zuwa fiyan fa huwa amin.
Man dakala al-ka'bata fa huwa amin, man aghlaqa alayhi babahu fa huwa amin, aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina cewa duk wanda ya je gidan Abu Sufyan ya tsira, duk wanda ya je ɗakin Ka'aba ya koyi shi ma ya tsira, haka duk wanda ya rufe murfin gidansa alamar matsalarci ne shi ba zan da shi ba. Amma duk wanda ya tsaya da maki ba to zai ba a zakin ta. To tunda ko an ringa yin sai su haka ba dole sai suka buya. Wannan yanzu annabi ba sulhu aka yi ba, da ƙarfi ya shiga sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan a nuna izzar musulunci, garin da da shirka ke kururuwa ga yanzu kalmar tauhidi kuma za ta yi kururuwa daga nan har tashin kiyama. Wa innama uhillat li sa'atan min nahar wa innaha lam tahilla li ahadin ba'di. Annabi ce bayana ba a halatta wa kowa ya karmaka ba. Fala yunaffaru sayduha, kar a razanar da abin farautarta. Dukkan abin da yake abin farauta ne ya zo cikin garin Makka ya tsira, bai halatta ba kai maka farmaki. Idan tsuntsu zai dara kanka ba ya maka farauce shi, idan barewa za ta fita ƙofar gidanka ba ya maka farauce ta, daidai ka ce mata har haka ka take ka ko tsuntsaye bai halatta ba, sannan kuma ka ce za ka farauce shi. Shine ma'anan fala yunaffaru sayduha. As-sayd dukkan ma yusa la yunaffar, ma'ana la yunba, kar a razanar da shi, kar a kore shi, balle sana ce za a farauce shi. Wala yuqtala shawkuha, kar a ce za a yanki ciyawar cikin ta. Dukkan wani dangin bishiya ko ciyawa da ya fito a maka bai halatta maka yanke shi. Ka ji fa daidai da bishiya ba yadda ka iya kai masa da. Sai malamai suka ce sai abin da ka shuka da kanka. In kai ne ka shuka fulawa a ƙofar gidanka da kanka, ko ka shuka dabino daga baya ka nufin sarewa, wannan ya halatta. Amma duk ciyawar da Allah ya tsayar da ita da kansa, Allah ya ga damar ta fito ba wani ya shuka ba, to baya halatta kamar ta Allah ko kaya ce ko ba kaya ba. Dan wadansu na sakewa da lafazin shauk su ce aya annabi ya ce kaya ce kada yanke da abin to tunda an ce kaya ma kada yanke, to balantana abin da ba kaya ba ban babu aula kenan, tunda kaya na cutarwa ma ta ka ce kar yanke ta. Wala tahillu saqitatuha, tsuntuwa cikin maka ba ta halatta illa li munshidin, sai ga wanda zai yi shela, ga wanda zai cigiya. Kaga a nan da ya halatta kai tsuntuwa, idan kai tsuntuwa kai cigiya shekara guda baka samu mai ita ba, ko miliyan da yake ta zama taka. An gane ko? Amma a Makka ko da za ka yi shekara 10 bai zama taka ba, cigiyan nan dai dole za ka yi har ka samu. In ba haka ba kai da mali, amma kai dai bai halatta ba kace. Kaga yanzu ana keɓance maka da waɗansu hukunce hukunce sabanin sauran laifuka. Wa man qutila lahu qatil, annabi ce duk wanda aka ce masa dan uwa fa huwa bi khairin nazaraini, to wannan yana da damar ɗaya daga cikin al'amura guda biyu. Ma'ana ko dai ya nemi a kashe wanda ya kashe dan uwansa, kar ya shi ya kashe da kansa, alƙali ne zai yanke hukunci a kamo shi a kashe, ko kuma ya karɓi wato abin nan gashi nan da suna fidiya a baki wato diya ta dan uwansa, ya karɓi diya ta dan uwansa, shine khairin nazarin din. Da haka duk wanda ya kashe wani kisa na ganganci dama hukunci ɗaya ne da cikin biyu. Ko dangi ku ce mu mai daba kama ta a kashe, ku kaida sai mu zuwa kama ta a kashe. In kuka ce a'a mun ya fi kisan sai dai ya biya diyar dan uwan mu, to shike na sai alƙali ya sa masa diya zai biya, sai a ba ku kuma ga sai ku raba tsakanin ku wanda za ku yi cin gadon wannan mutumin kenan. Kun gane ko? Faqala Abbas, sai Abbas babban Abdullahi dan Abbas yake da Annabi illa al-izkhir, ya ce ya manzo Allah da kace kar a yanke ciyawa kowace a yi mana rangwame banda izkhir, wannan nau'i ne cikin nau'i na ciyayi. Yace illa al-izkhir, sai dai fa ciyawar da ake kira al-izkhir, wata ciyawa ce wanda sai wanda ke yin kasa, tana da manyan manyan ganye, sannan tsumangiyarta ko itacen ta siriri ne haka, ba ta da kauri, siriri ne kuma tana da kanshi. To suna amfani da ita kamar yadda yake cikin wata riwayar nan malam ya takaita, amma yadda riwaya take shine ya ce illal izkhir, sai fa itacen ko kuma ganyen izkhir muna amfani da wuri biyu, wurin gini da wurin rufin kabari. In muka zo rufin kabari duk inda kasko ya kasa ko itacen suka kasa sai mu samo wannan ganyen sai mu sa. Sannan kuma in muka zo rufin ɗakunan mu galibi idan mun sanya azara, mun sanya gwanda, mun sanya duk abin da itacen da ya kamata mu sa, sai mu nemo ganyen izkhir sai mu tura, sannan sai mu sa kasa a kai. Yace to muna amfani da shi wajen wannan aikin guda biyu. Idan har aka haramta mana yanke shi, to wannan fa'ida din tamu mun rasa ta kenan. Sai annabi ce to ku je banda yanke wannan yanke ku je ku yi ta yankewa, amma banda shi ba ciyawa da za ku yanka. Na'am.
Na ce a farkon abin hadisin ka faɗi Kawai masu shekara na tara bayan hijira.
Sabani ne, waɗansu suka ce shekara na 8, waɗansu suka ce na 9. Sai na faɗi ɗaya ban faɗi ɗayan ba. Akwai wanda suke cewa shekara na 8 bayan hijira. Na. To ban san shi ba, irin kan ban san shi da wasu ba, haka ban san ko akwai ta nan gurin. Sun farfaɗin wasu littafi suke faɗa. Ba zai ku sun farfa suka ce daga faɗin ganye. Sai wasu tana yin kasa ne kai tsaye, ba faɗi suke ba haka. Kasa suke. Sannan kuma ganyen sa sai abin nan sandar sa siririya ce ba ta da kauri. Sannan yana da kaifi. To wannan bai kawai ku neman wato lokacin da muke karatu Madina, duk da makaranta irin wannan littafin muka rasa sai mu shiga kasuwa. Idan muka rasa sanin sa sai a nuna mana shi gashi yadda yake. Zai ta balarabe me ilmi sai nuna ma, ko me kaza sai nuna ma, me qur'an ne nuna ma, me kaza ba zanjan ko me sai nuna maka. To yanzu kuma an yi nisa da su. Saboda haka aka maka mana idan ka je malamin fassarar Hausa gida zai samu ni take ne ciyawa ya fassara ma, kila ba ita bace ba. To shi yasa sai ka koma samu sai ka samu menene wannan, sai ka ga an baka sifar. Kaga in ga abin da ya dace da wannan sifar sai ka ɗauka shi. Duk abin da ya tara wannan sandan ka zanto siriri ya bata ba ta da kauri, ganyen sai yana da faɗi kuma yana da ƙarfi, sai wata kuma ba faɗi take ba, cikin kasa take shiga kai tsaye. To wannan shine abin da ake kira iskar. Ya iya zantowa nau'i daban-daban, ba jinsi guda ɗaya da ta ta ko nau'i. To wannan duk inda ka samu wannan shine wannan ma Zakariya. Sunan kuma sai mu nemo auren Hausawa kenan. Bayan mun ga wannan sai mu nemo sunan auren Hausawa ko wurin dukkan yaren da za mu isar da sako cikin sa. Na'am.
Kuma da tambaya ta nan malam ita ce waɗannan su kuma malam sun ga da dukkan wanda yake zama a cikin Makka ko kuma dai mun ne.
Wannan hukunce hukunce sun shafi Makka da wanda yake zuwa ciki da wanda ba ko ne zuwa yi. Sun shafi kowa da kowa. Wannan ke nuna alfarmar Makka din akan sauran garuruka. حديث نبي عن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن إبراهيم حرم مكة ودعا لأهلها، وإني حرمت المدينة كما حرم إبراهيم مكة، وإني دعوت في ساعها ومدها بمثل ما دعا به إبراهيم لأهل مكة. متفق عليه. النبي صلى الله عليه وسلم يجي cewa lalle Annabi Ibrahim ya haramta Makka. Abin da yake nufi da ya haramta Makka shine sanya iyakokin hurumin Makka da wahayin Ubangiji. Waɗansu malamai ba suka ce ko waɗansu malamai suka wannan mala'ika da Allah aka turo mana masa cewa idan kai gabas har zuwa wuri kaza, idan kai yamma har zuwa wuri kaza, idan kai kudu kai arewa har zuwa wuri kaza, daidai faɗin wannan wurin shine wurin da ake kira alharamu, wanda ba wai shi ne Makka ba ne ba, domin ne ba suna cikin haramin Makka, Muzdalifa tana cikin haramin Makka, ina fata mun fahimta, tana cikin haramin Makka. Kai hatta masallacin Namira yana ɓangaren sa rabin da yanzu na cikin fa hurumi da rabin sa yake ilmu inda yake Arfa kenan. Kun ga wurin da safi. Haka idan ka fuskanci Makka da kan jidda kafin ka je garin Makka da wajen kilomita kaza za ka samu cewa da iyakar nan an sa maka. Haka in ka dawo daga Madina, haka in ka dawo daga kowane ɓangare. To shi ne abin da yake nufi Annabi Ibrahim shi ne ya haramta Makka. Abin nufi shi ya sanya iyakokin hurumi na garin Makka, Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun gane da kyau? Bayan ya sanya iyakokin nan, wa da ali ahliha, sai ya addu'a ga mutanen garin wanda suke lokacin har zuwa tashin kiyama. Warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Haka Annabi Ibrahim yayin addu'a, ya Allah ka arzuta mutanen wannan gari wato ainihin dangin kayan itace wanda ya yi imani da Allah cikin su ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce wa man kafara, har wanda ya kafirce din malam bai inda yana Makka, fa umatihu qalilan thumma asruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Za a ɗan je da shi daɗin duniya kaɗan, sai dai lahira kuma za a tilasta shi shiga cikin wuta, sai da makoma in ta zuwa cikin wuta. Allah ta yi. Da haka ne Ibrahim kenan shi ya sanya wannan iyakoki kuma ya addu'a ga mutanen garin Makka. Ya roki Allah ya sanya garin ya zanto amintacce, ya zanto amina, kuma ya zanto wannan gari akwai ayyukan itace a cikin sa. Shi yasa sai a noma dangin ɗan itace a Amurka, amma ka samu an je an same shi a Makka kamar mutanen Makka suka noma. Ya fi araha a Makka kuma da yake araha a can garin da yake. Ko ka fi samun sauƙin saye a Makka ga gidan balga sama da sauran garurukan da zaka yi. Zuwa ranar addu'a na Ibrahim. A noma gwanda da lemo daga India ko daga Thailand ko daga ina ne daga ƙasashen duniya daban-daban a zuwa ɗauko a kawo garin Makka da suna araha. Duk ɗan itacen da kake buƙata ga nan kamar ana ake noma. Bayan garin Makka suke yanke da duwatsu ko gona babu.
Gona ma babu, ballantana ka kula da babu abin sama. Amma Allah madaukakin sarki ya riga an kaddara Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzo Allah ce inni haramtu Madina, ni kuma ni sanya iyakokin Madina, hurumin Madina. An gane ku? Wa inni da kama harrama Ibrahim Makka, irin yadda Annabi Ibrahim ya sanya iyakokin hurumin Makka. Wa inni da'awtu fi sa'iha, kuma ni ne addu'a ga sa'i na mutanen Madina da suke yawo da shi, wa muddiha da mudin mutanen Madina, bi mithli ma da'a bihi Ibrahim li ahli Makka, ko to ku irin addu'ar alheri da Annabi Ibrahim ya wa mutanen Makka, to ni kuma na yawa mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanya albarka cikin sa'in mutanen Madina, cikin mudin mutanen Madina. Shi yasa mutanen Madina sai ya zanto duk abincin mutum ɗaya idan an kawo zai ci mutum biyu, abincin mutum uku zai ci mutum kaza, abincin mutum huɗu zai ci mutum kaza. Ninki annabi sallallahu ya roƙawa Madina ninkin abin da Annabi Ibrahim ya roƙawa Makka sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai zanto waɗannan garuruka guda biyu babu inda yake su falala a duniya. Daga su sai shan kuma Baitul Maqdis. An gane ko? Shi kan ba a kiran sa suna hurumi, ba wani hurumi da aka iyakanta masa daga nan zuwa nan gurin, amma wuri ne mai falala. Kasar shan gaba ɗaya tana da falala, akwai hadisi da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kanta. Daga nan ma za ta kiyama, a nan Annabi ya zai sauka, a nan ma zai bayyana duk ƙasar shan. Wannan da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. An gane ko? Kamar yadda hadisi suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka ne Makka da Madina suna da falala su kenan. To dan Allah idan ya zanto Makka da Madina ba a yadda, idan ya zanto Makka da Madina ba a yadda ba, daidai da itaciya kai mata ta'addanci, ina ga wanda ya da ta'addanci, ina daga barayi wanda suke tafiya da wannan kawai don su je maka sai sata. Akwai agent daga Najeriya wanda aikin su kai alhazai, a su kai barayi, a yi maka passport, a yi maka visa, a sai maka ticket, ba ka da kuma mutum da ya kai shahararren ɗan tale ne. Idan ka yi kan yin kai sata ka biya su da riyal. Wallahi akwai agent ɗin da suke haka a Najeriya. Kuma galibi ma'aikatan tsaro sun san da su. Akwai wanda aka rinka hana su tashi daga Kano a waɗansu shekara, suka je suna tashi daga Lagos. Da akwai lokacin da hukumar alhazai ta jihar Kano ta ɗauki mataki ta ɗauki waɗansu malamai aka sassa su ma da Isa Waziri. Duk irin tunanin matan da suke tafiya su za su zama mace wulakanci irin aka hana su tashi. Wallahi akwai matar da su suka hana su tashi ta je ta tashi a Lagos. Suka haɗu da malaman Amerika sai aka muka Allah ya kawo. To wannan rashin kyautawa ke nan. To da inda ba a yadda ba ita ce da kika mutu ya daga kika kira ta iyaka. Mutane ko idan suka je kayan mata suka yi masa hijabi suna shiga inda ake sai da balabale suna fashi ko su je bankuna su fashi. Da rashin mutunci ga kuma masu mutuncin kayan kaya zai ɗauka sai su kayan kaya. Kai duk wannan rashin kyautawa ne, rashin mutunci, rashin sani ya kamata. To kuma ga waɗanda su ko da suna abin da zai yi zanga-zanga irin yadda mutane irin su. Tare da inda zaka yi zanga-zanga, Allah ya ce ya sanya wurin amintacce wa man da kalahu kana amina. Abin da ake nufi duk wanda yake wurin a amintar da shi kar a razana da shi, sai dai kai zanga-zanga. Irin yadda suka yi a Najeriya yake wani abu da aka yi hasara wajen mutum 400, 500, 600 saboda haka. A daidai kwanakin da ake cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, daidai lokacin kuma zaka riƙa ɗaga kuka kai zanga-zanga. Kaga dole rashin fahimtar addini. Kuma ka je Mina, ka je Maka, ka je Muzdalifa, ba nan ne inda ake munafiqin aiki kuma gaba ɗaya. Wannan wuri da ake ambatan Allah ake aure, wannan wuri da ake kwanaki ne na ambatan Allah da karatun Qur'ani da halilla da menene da menene yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa. Kuma ne ya man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Wa dhkuru Allah fi ayyamin ma'dudat. Wa man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Kai sai ka je ka kafa tuta kana an ci Amerika wajen an ce ka ambata Allah. Dan girman Allah idan ka tashi daga Mina kana kan birnin Washington inda fadar shaɗanin Amerika take, nawa kake buƙata, awa nawa a jirgi? To sai ka riƙa zanga zanga nan ba ya ba sai kamata ka riƙa zanga zanga ba. Kuma in ma sarki fa da yin na makare to tsakanin Madina da Riyadh fa nan da sama da 1000 ne fa. To kaga sai ka biya ka je ka shiga mota ka je Riyadh sai ka riƙe zanga zanga sai sun fita da kanka. Amma bayan Allah sai to wurin da garin ka wancan ya sai misali yanka ya zo ya da yin aikin haji ya zo ya ambaci Allah ka zo ka rabu da shi. Ina addini cikin wannan al'amari?
Allah ya rabu mana.
Na.
Wai sun akwai wani hukunci da ake gani wanda ya ce cewa su musulmai ne sa wajen su ga yi.
Wallahi al'amari idan ka duba akwai Makon sahabbai da muka yi shekara 2 ko 3 da suka wuce baya, da zan iya tantance ba zai kai shekara 2 ko 3 baya, shekara 2 ko 3 baya da suka wuce. A cikin lakcocin da muka yi akan Shi'a akwai malamin da ke duk kowane karni za mu ɗauki malami ɗaya ko biyu ko uku. Tarihin malamin ne da aka yabe da na mutu kuma yana faɗa cikin littafinsa. Wannan shine galibin fatawar malamai. Yan Shi'a kafirai shine galibin fatawar malamai, ko musamman Shi'a Imamiyya al-Ithna Ashariya sun suke sun a Iran. To amma abin da irin su malamai suke sassautawa a kai cewa duk inda ka haɗa su su yan Shi'a din, ɗabi'a su ɗabi'ar sauran masu bidiyoyi, za ka samu cewa jahilai su ne kashi 70-80 cikin 100, kila masu ilimi ba su wuce kashi 10 ko 20 ba, sun yawa. Da haka hukuncin kafircin nan yana hawa kan masu ilimi, baya hawa kan kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun jahilai, saboda jahili yana da uzurin ba bai da gaskiya ba, kila da an ba shi gaskiya zai shiryu da sauransu. Abin da wasu malamai suke ba da hanzari a kai kenan, haka suka saka hukunci a kansu. Amma in ba haka ba, wallahi hukuncin malamai musulunci kenan gaba ɗaya a kan shi. Allah ya tsare mu. Wa inni da'awtu fi sa'iha wa mutiha bi misli ma da'a Ibrahim ila ahli Makkah, muttafaqun alayhi. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karɓo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-madinatu haramun ma baina ayrin ila thawr. Yace birnin Madina ita ma haramtaccen birni ne, ma'ana bai halatta ba ka yaƙi Madina, bai halatta ba ka yi farauta cikin Madina ko ka yanke bishiyar cikin Madina. Ma baina ayrin ila thawr, tun daga dutsen Ayr a arewa da Madina har yi zuwa dutsen Thawr kudu da Madina. A dutsen Ayr yana kudu da Madina, Thawr yana arewa da Madina. Nan su yana kudu yana arewa. Dutse ne guda biyu. Wato kenan faɗin wuri kenan ta fuskar kudu da arewa. An gane ku? Da dutsen Thawr yana bayan dutsen Uhud, ƙaramin dutse ne haka. Kamar yadda dutsen Ayr yake wato ainihin arewacin garin Madina wajen Wadi Aqiq. An gane ku? To wannan kudu da arewa kenan. Amma ta gabas da yamma wannan akwai alharra al-sharqiyya da alharra al-gharbiyya, ko harratul wabra da kuma harratul wasil, waɗanda su ne suka kewaye Madina. To wannan kewayen wurin gaba ɗaya shi ne ake kira hurumin Madina. An gane ku? Wanda shi ma haramun ne a ce za a zubar da jiya cikin sa ko abin nan da sauransu. To shi ne annabi ya yakance. Sannan shi sawur ɗin nan, kamar yadda kuka sani a tarihi akwai kogon dutse a Makka mai suna Sawur, wanda annabi je ya koya lokacin da zai hijira. Yanzu ma fil ghar idh yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To akwai dutse kuma a Madina mai suna Sawur. Da haka waɗansu marubuta da suka ga wannan hadisi sun suka fassara kamar Sawur din Makka ba shine na Madina ba, wato suna nufin Sawur din Makka shine kuma na Madina, wanda kuma daban-daban ne, wannan na Makka daban na Madina daban, duk sunan su ɗaya. An gane ko? Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. To malamai sun yi saɓani dangane da hurumin Makka da Madina din da aka ce ba za a zubar da jini a ciki ko akwai farauta ko akwai menene ba. To idan aka samu mutane sun yi ta'addanci sai suka shiga Makka, ya halatta a kai musu farmaki a Makka? Waɗansu malamai suka ce bai halatta a kai musu farmaki a Makka ba, sai dai abin da ya kamata a musguna musu har su fito waje. Ya za a musguna musu? A hana su abinci ko sun je siya, har yin wata sa su ce to bari mu je Jidda mu sayo, to sai su fito daga wurin Makka sai a kama su, sai a yanke musu hukunci. Waɗansu malamai suka ce a'a, duk waɗanda suka yi ta'addanci kan suka je za su fake da Makka, wannan za a iya bi su a yanke musu hukunci ko a can ne. Da haka idan mutum ya yi zina yana magidanci, za a iya yanke masa hukuncin a jefe shi ko da cikin garin Makka ne ko Madina. Haka idan mutum ya sata, ya halatta a yanke masa hannu cikin garin Makka ko Madina, tunda ta'addanci ne. Haka da mutanen Makka ko Madina za su yi tawaye ga wani shugaba idan yana wurin da yake daular musulunci ba Makka bace ba Madina ba, kamar lokacin da daular musulunci ta dawo daga Dada, sai su zo su ware kansu sai mun fita daga cikin daular musulunci, kaga sun zama yan tawaye kenan. To ya halatta a je a kai musu hari cikin garin su a dawo da su ƙarƙashin gwamnatin musulunci ta gaba ɗaya. An gane ku? To wannan kaɗan kenan daga cikin hukunce-hukuncen da malamai ke faɗa game da wannan. Ina ga sai mu dakata haka, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma ko tun da ban harshe Allah ya tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A duk tambayoyin da ke hannuna ba wanda take da alaka da darasin da muka yi. Da haka nake ba da hanzari ga masu sun cewa Ina bukatan tambaya ne da suka shafi darasin da muka yi don mu kara fito da abin da kila muka kasa bayani lokacin karatu. Bismillah.
Ina son
Eh?
ina na masu na da wajen ya mai tambaya.
To bari sai mun zo ƙarshen kenan insha Allah. Na'am.
Magana sallah ne ma.
Duk wanda ba aikin haji ba ko magana akan abin da muka yi sai ku ƙyale ta. Na'am.
Shin malam, akwai bambanci tsakanin fidiya da hadaya ne? Sannan kuma a tsakanin bambanci cewa abincin mutum biyu, mutum ɗaya na isa mutum biyu. Akwai bambanci tsakanin Madina da sauran.
Sannan ya tambaya guda biyu, bambanci tsakanin fidiya da hadaya. Akwai bambanci. Dan hadaya mutum na yin ta ne lokacin da ya aikin haji na kirani ko tamattu, shi ne zai hadaya. Ita kuma fidiya mutum na yin ta ne sakamakon ya bar wani wajibi daga cikin wajiban aikin haji, ko idan ya aikata ɗaya daga cikin mahzuratul ihram, ababen da aka hana shi yayin da ya haramta. Kamar idan ya sa turare kaga zai fidiya. Dan fidiya kamar fansa ce, abin da kai laifi ne yanzu ka fanci kanka ne ta hanyar yin fidiya, ta hanyar yanka akuya ko azumi guda uku ko sai da miskini guda biyu da kamar da muka bayani. Amma hadaya ko ba laifi ne kai ba. Ka fahimta da kyau? Nau'in aikin hajjin da ka ɗauka ne ya gadar maka yin hadaya shine kamar su yi ko kirani, to shi ne za ka yi hadaya. Ka fahimta da kyau? Maganar cewa suna saurin bacci tsakanin cewa da annabi ya ce abincin mutum biyu ya isi mutum huɗu ko abin na huɗu ya isi takwas ko kaza ko na makamancin haka, kuma ne ya tafi mutanen Madina ne kadai ko ya shafi sauran garuruka? A zahirin hadisi mutanen Madina yake magana akai, a yadda zahirin hadisi ne. An fahimta ko? To amma idan mutanen wani gari ne sai zan to kai karamci ne kai ka bayar, ba yau dan za ku koki ba. Wannan karamcin ko ba a hana ka ba. Haka ma ya halatta ma kai ka hakura ka bayar da ba kai wannan kai isari, wannan babu laifi in kana da imanin da zaka iya yin isari, ka fifita wani akan kanka kan abin da yake buƙata ne ta duniya. Yawa. Na.
Wancan lokaci kayan alkawarin za ka jero mana ka jero aikin haji.
To wannan zai zo nan gaba, ina jin gobe maganar aikin hajjin a jere, kuma a nan ne za mu karkare kan duka nau'ikan aikin hajjin tsakanin kirani da tamattu'i da ifradi. Farko wanne fi falala, karin bayani kan wannan. Na biyu kuma wanne annabi yayi. Da akwai waɗanda ke ganin annabi ifradi, akwai wanda suke ganin tamattu'i, akwai wanda suke ganin a kaza a kirani. To dukan waɗannan kuma ruwayoyi sun nuna haka. To amma me yake tatacciyar magana game da wannan? Saboda za ka iya karanta hadisin Aisha wanda makaranta baya kan mutum ya fahimci annabi kamar ya aikin ifradi ba tamattu'i ba, kuma ga hadisin da cikin Bukhari. To me karin bayani game da wannan? Ina jin duba ne idan mun zo darasin gobe da na jibi insha Allah abin zai fito sarari. Sannan kuma samun daman jeranta me ya kamata ka yi jeranta daga kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza, tunda idan muka san su a daidai to kuma faɗin sa jeranta wannan baya da wahala sosai. Na.
Muka dawo karatu na baya, magana cewa wasu nau'ika ko kuma dabbobi guda biyar wanda aka jera su aka ce ya haramta suka ce ko da a cikin garin Makka wayannan za ka iya.
Eh. Ya yi wanda hadisi ne kenan fil illi wal haram, ya yake nufi da al haram din? Hurumin Maka din kenan ai shine al haram din. Al illi kuma sauran wuraren da ba Maka ba Madina ba. Eh. Na'am.
Kamar wanda aka ce dabbobi wanda suka cewa suka ce ba kama shi aka yi sun wannan yankan, suka cewa kuskure mutu zai biya diya na wannan sun ya ci magana ya halatta haka.
Eh. Haka ɗan malamai suka ce halatta, ɗan malamai suka ce dole a yi ɗaya daga cikin biyu, in ba haka ba kisa zai yawa. Tunda an sanya kisa ne don ya zama rayuwa da kuma sai kisa haya. Amma zahirin zance ne in suka yaji shi kenan. Na'am.
Kamar yadda aka yi magana game da wani da farko da wanda aka haramta yankan su. To kamar yadda maka take a da yadda take a yanzu da kenan ne. Ya nuna kenan ba a yi waɗannan farko na aka ne.
Ban gane ba tambayar ka sosai.
Misali an ce ba a halatta yanka wasu tsoro a cikin maka cikin harami.
Yanka ne?
Wasu tsoro kamar dangin su.
Aha, kamar itace.
Yawa. To amma kamar yadda maka take a da da kuma yadda take a yanzu akwai gindin da yawa. To ya haɗe waɗannan har aka yi ana nufin ba a yi waɗannan abubuwan kaɗan.
Eh to amma kana nufin cewa duk ginin da aka dole sai da aka turo sai ta ce aka yi? A ka san sahara ce maka ba da ita can ba, amma inda za ta fito din shine ake magana. Amma maka za ta je ta can ba, sahara ce daga duwatsu, yawanci gidajen sa kan duwatsu suke. Kaga wannan ko da hanya ta harshe da zai sai ya zuwa huda cikin dutse ya wuce. Ka fahimta? Na'am. Eh. Eh. A wannan kuma ai daban. Tunda wannan kuma hadisin su daban. Idan dukkan dangin abin da ke halitta ne na ruwa sai da baya iya rayuwa a waje, wannan ya halatta shi. Da nassin hadisin annabi. Na'am. Wa alaikum salam.
A malam ɗazun a bisa bayani wajen inda malamai suka rabu kan cewa ko suna ganin cewa an halatta kashe waɗannan dabbobin da aka jeranta saboda kasancewar su haramun. A haramun ne ko haramun ne har ma da yake da kenan waɗannan dabba wato in aka ɗauki wannan yana iya zama cewa duk dabban da ya kasance haramun ana iya kashe shi kenan. To shi ne sai muka duba cikin abubuwan da aka jera akwai shago. Shin malam shago shi ma haramun ne?
Sai da su. Haramun ne sun naman sa. Dan ga yana da aya ko dan hadisin annabi, annabi ya haramta dukan zai kalabi min al-tayr. Ne kalab abin da yake da wato farce kuma yake farauta da shi. An haramta cin sa.
Sun ka karama kallon. Da mai tambayar nan
Bismillah tambayar ka. Me tambayar ka? Eh?
lokacin da aka ce kare ciyawa in a gonar sa ne biyo ciyawa ko ya kai shuka.
Ya gonan ka ne ciyawar ta fito? Ba mutanen Makka ba sa noma ba gaba ɗaya, saboda babu gonaki a Makka. Tambayar su tana da muhimmanci. Yana nufin kai ka riga ka shuka abin amfanin gonan ka sai ya kasance ciyawa ta fito. Na'am.
Ko dokin ko ɗin ana tsoron ya har mutum ya faɗi suka take shi sai ya mutu.
Eh. Wannan ai baya cikin ikon ka, kuma ba kai kadai ne ka kashe shi ba. Eh. Wato irin waɗanda ake kashe su cikin taro da yawa, kamar lokacin an je jifa ko wajen tawafi ranar abin da ranar sallah. Kaga wannan ba ka kama wani mutum ɗaya kace shi ya kashe su. To irin wannan diyar ka da za a biya gwamnati ya kamata ta biya ta hanyar baitul mali. In akwai gwamnatin musulunci ta duniya gaba ɗaya za ta biya ahalin waɗancan dan ta rage musu a takaicin rashin ɗan uwansu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya wani dangane da cikin rai nan. Akwai malaman da ke ganin cewa wai ayoyin da suka guda biyu cikin suratul nisa'i nan. Ɗaya ta yi magana kan wanda ya kisa kan kuskure. Ɗaya kuma ba ta yi magana kan ta yi magana kan wani da ganganci. Wai wata ba su wani dama akan cewa su biya diya ba ko kuma su yi wani abin da yake na ta sauƙi. Wata ne kawai a haɗa su wata aya da ke cikin suratul ma'ida. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Kuma nan da yake ƙoƙarin warware matsalar.
Wannan kuskuren fahimta ne. Ubangiji ta Allah yana magana kan wanda ya kisa na ganganci ga sakamakon sa a wajensa. Kamar yadda kuma mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adlahu azaban azima. Kisa na ganganci shine duk wanda ya kashe mu'mini da ganganci, Allah ya fajza'uhu jahannamu khalidan fiha zuwa ƙarshen aya. Ita kuma ayar cikin suratul Baqara suna magana akan qisasi. Kutiba alaykum al-qisasu fil qatl al-hurr bil hurr wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Ta faɗi hukuncin da za a yi masa a duniya. Tunda duk mutumin da aka kashe shi haƙƙi biyu ne ya rataye da wanda ya kisa. Akwai ɓangaren da ya shafi Ubangiji, ka kashe masa bawa da shi ya halitta shi da kansa. Akwai ɓangaren da ya shafi ƴan uwan wanda kashe. Lokacin da aka yi kisasi ko aka karɓi fidiya, duk wannan kaga ya shafi ne ƴan uwan wanda aka kashe. To kuma wannan tsakanin ka da Ubangiji kuma kai ne. To mutum idan Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya kama shi da zunubi ranar tashin kiyama, tunda ya ce wa yasir ma duna zalika liman yasha. Wannan shine hukunci. Amma mutum ya ce a wai idan mutum ya kisa na ganganci shine dole sai dai a kashe ba magana fidiya, to ya zo da wannan ayar kuma ko fiya da ummi akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'u ilayhi bi ihsan. Ya hada ayoyin Qur'ani fada kenan.
Ta hanyar gurguwar fahimtar sa shi, domin wata aya ta ce kaza, wata aya ta ce ba kaza kenan. Shi a fahimtar sa wannan aya ta ce ba fidiya, to kuma wannan ta ce akwai, ba sun yi faɗa da juna ba. Kaga wannan gurgunyar fahimtar su ce ta gadar da faɗa tsakanin ayoyi. Inda yana da gyararriyar fahimta da ba faɗa tsakanin ayoyi. Dan ko ta abin suke magana kai daban, wannan tana magana hukuncin duniya, wannan tana magana hukuncin lahira. Amma wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, mun kabi da wannan ayar ta zai ta ko ya kace ko da kai mun kace dan ba nasu ne ba. Amma kace za mu mu'amalance da yake mu'amalantar mu, ya ɗauki Qur'ani dan gariyan sa ba ruwan da hadisi ya aike da shi. To duk wanda ya kace ya sai ku kai ku je kace sauro ko ya kace kuda, shi ma sai mu kace. Dan ya ce an nafsa bin nafs da ya kace shi ma kace wanda kuma ko ne shi ma. To kaga wannan ne ko fahimta ce dole sai an kuma da kuma hadisi sai a gane nafsin da ake nufi ko wata nafsa, domin inda za ka kashe kafiri ma ba za ka kashe ka ba, dan saboda hadisin annabi Allah ya kasala muslimin duka dan mutum ya kashe kafiri ba a cewa yake kan sai dai biya diya, amma a ce a kashe musulmi ba zai yi ba, dan darajar su ba dai bayan Allah ko da gangan shi ne kuwa. To ya za ka yi da wata na da fiya nan nafsa sunna? Ashe ba a gaggawar ɗaukar hukunci sai mutum ya koma zuwa ga hadisai dan ya waye sosai da sosai. Amma
Malam kamar da
a ayyo dai kan na gama da ku da yawa. Wato kun kuma ku tambaya akan alwala, mu magana kan aikin nan, kuna tambaya akan alwala, na zo magariba na kamar kan ƙarshe. Ya samu mai saki mata saki uku, ya zai da ita, yayi wane ne, duk zuwa ba nan gurin. Ya zai da lama a cikin alwala wa ce? Hawa ai ya kamata kwakwalwar da ta gaba da yawa sosai. Ba ta ne waɗannan ba laifi ba, amma ko ne zai ko idan an zo sai a yi. Yanzu kan ba shi ce kawai. Faɗi tambayar ka, hankalin ka bai kwanta bai mu manta ba. Na'am.
A ita zan iya yin wannan
Eh.
a zahiri a na fahimta.
To.
Kuma hoto ne na wata ƙasa la'ananniya wanda take faɗa da musulunci. A zahiri. Sai an sa ne saboda tunani na ta so ka ta sa wani wanda ya kai irin ruwan sa ba ya cikin sa. A na fahimta ina ganin kuskure ya sa.
Kun ji bayanin sa. Yana ganin wannan abin ya tunce shi da ababai guda biyu. Abu na farko cross ne. Abu na biyu kuma hoto ne na wata lalanniyar kasa. To yanzu abu na farko da za mu ɗauka shi ne, yanzu akwai wanda bayan da shi yake da tabbas na cewa wannan alama ce daga cikin alamomi na cross. Alamomin cross na sanannu ne. Ko da kala nawa ne sanannu ne a duniya. A cikin alamomi na cross wannan bai baya ciki. Kaga wannan mun kare ta. Ya rage na hoton kasa. Shi hoto kuma da ake magana akan sa cikin shari'a shine duk hoton abu mai rai. Shi ne wanda yake haramun. Hoton kifi, hoton dan adam, hoton jaki, sa, dukkan wani abu mai rai. Amma duk abu mara rai kamar bishiya, kamar ruwa, kamar duwatsu. Eh? Duk waɗannan baya cikin haramun. Wannan baya cikin abu mai rai. Abu ɗaya ne kawai zan baka dawa, kai baka faɗe shi ba, ni yanzu zan baka shi kyauta. Zan baka shi kyauta. Alama ce ta tutar Amurka. To tunda kuma alama ce ta tutar wata ƙasa, ɗaukaka tutar yana zama kamar ɗaukaka darajar wannan ƙasar. Ba haka ba ne ke nufi, tunda duk inda aka sanya tuta ko ta ƙasa ko ta abin nan, alamar ta yi sama, wato wani ramzi ne da ake bayarwa na cewa ɗaukaka. Dan kuma ta yi ƙasa fa ta faɗi kenan. To tunda a yaren da ake mu'amala da shi a duniyance daga tuta na mun ɗaukaka wannan ƙasa, to kenan bai kamata mu ɗaga tutar wata ƙasa ba. Wannan na baka shine kyauta. Saboda gaskiya in za mu samu tunani mu samu wanda babu tutar Amurka ne. Zai fi kyau. Amma yanzu wannan da muka kawo shi babu wanda zai mun aikata wani katon haramun cikin masallaci zai sa sunna ta rushe ko wani abu. Sai dai mafi kyau fitar da shi. An gane wannan da kyau? To. A mai tambayar da take nan gurin kwanaki ya tambaya, na ba shi ansa, yanzu ya sake tambaya, zan ba shi ansa ta ƙarshe game da wannan. Yana magana da ya saki matarsa saki uku, amma a da'awarsa saki biyu ne ya yarda cewa ya dace da sunna, akwai sakin da bai dace da sunna ba da kamar ya sake tana cikin haila na uku ke, yana ganin kamar saki ba tana cikin haila kamar bai yiwu ba. Har ya gawa hadisin Abdullahi dan Umar. To mai hadisin Abdullahi dan Umar ya ce? Hadisin Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin haila. Sai Umar ya zo ya faɗa annabi, Abdullahi ya saki matarsa tana cikin haila, sai annabi ke je ka umarce ki ya mayar da ita.
Har sai ta yi tsarki, ta sake haila, ta sake yin tsarki, sannan in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya saki. To me wannan hadisi ke nunawa? Sakin ya yi ko bai yi ba? Saboda me kuka ce ya yi? Annabi ya ce a mayar. Ba a cewa ko mayar inda bai yi ba. Annabi ta yi murhu fal yuraji'iha, wal muraja'atu la takunu illa ba'da salat. Fal yuraji'iha, murhu fal yuraji'iha, kuma ce mayar da ita. Ya nuna sakin yayi. Ba ku duk abin da zaka fake da shi dai kan dole ka bari a ta san a zogan gairaka ba yadda ka iya. Sai ka auri wani, idan ya sake ta shikenan. Daga baya kai ka aura. Shi yasa ba a gaggawa saki uku din, sai ka duba, ka duba, ka hanga, ka hanga, komai ya kare maka. Shi saki ita ce dabara ta ƙarshe wajen ma'aurata. Amma in kana da abin da zaka iya, ya kamata ka gyara. Ka bi wannan hanya ta ki ruwa, duk wanda ya bi matakan da shari'a ta tsara har ya saki guda uku, to za ka samu ya wadata da matar kuma ba ta sake damun ta a zuciya. Amma duk wanda ya gaggawa, abin da bai kai ba ya kawo, ya zo ya saki ɗaya, biyu, har ya kai uku, to sai Allah ya jarabce shi, dan shi ma ya riga ya saba dokar Allah sun. An gane ku? Tambaya ta ƙarshe shi ne mutumin da yake magana akan tufafi da ya kamata a sa.
Kan wannan tambayar a kan malam.
Eh.
A cikin sunna.
Eh.
Malaman suka fi kashi zuwa kan wannan magana.
Mm.
Dole musamman su da Ibn Musayyib, Imam Zuhri. Sun tafi duk malam ya ce jumhurul ulama sun tafi akan cikin mai mace tun da an yi bid'a.
Mm.
Kuma man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ba ka tsaya akan cewa tun da bid'a ne ba ya taɓa zama addini kuma suka addini. Addini sun zai kawai ne. Sannan waɗanda mazhabobi guda huɗu, Imam Malik da sauran su kuma sun tsaya kan cikin tayi. Amma wayannan kuma malaman wanda ke sama da Imam Malik sun tafi akan wannan kiran bai ba. Kuma sun kawo wannan hadisi Ibn Umar, suka yi bayanin wayannan ba suka yi dogon a nan gaskiya malamin sunan da lalle suka nan bai akuwa.
Eh. To gada ba lai. Man da sakin nan yayi. Wannan kamo wanda kai bijiman malamai duk ba zai kai gaci ba. Wato kullum abin da ake nunawa, jamharatul qawl la taqtadi rujuhat. Kasance wannan zancen mafiya yawa suka faɗa, wannan kuma kaɗan ne suka faɗa, baya nuna mafiya yawan dole sun wannan, sai wa fi ƙarfin dalili. Shi yasa daga koma Zadul Ma'ad ya da khairul ibad na Ibn Qayyim, ya yi bayani mai kyau akan wannan matsala. Amma maganar waɗanda suke cewa wannan suke uku bai yi ba bid'a ne, ba wai suna nufin wanda ya sake cikin wancan ba. Abin da suke nufi wanda ya sake uku lokaci guda. Shi ne aka samu sai Ibn Hazm suka ce wannan bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, kwata kwata ma bai yi ba. In ne kuma Zadul Ma'ad an da hankali yawwa. To an ji saboda haka sai dai mu ƙyale abin haka. Amma iyakacin abin da bincike na ya kai gare ki, wannan saki ya tabbata, saboda ba a yin muraja'a sai bayan saki ya tabbata. Annabi ce murhu fal yurajiha, ko marke ke dawo da ita. Wannan ya nuna saki yayi. Bayan ba ku da ko ka kuma ya sakin bai yi ba. Amma tun da yake umarce shi ya dawo da ita, bai ce bai kuma da ita gida. Wato kenan miji shine ma ke da ikon ya ce ta dawo, kamar da yake shi da ikon mai saki, domin shi ne allazi bi yadihi uqdatun nikah. Kullu wada wa da annabi ki yawa ya annabi ya ce ya dawo da ita. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina.